Gaskiya gaskiya, har ga Allah gari yayi zafi wallahi.
Sosai ma bai.
Wai a ce ina bin bashi ₦500, ₦500, Malmo ya kasa bani. Tun wayata da caji ina kiransa, tun ina da kati, kati na ya ƙare, cajin waya na ya ƙare, Malmo bai biya ni kuɗi na ba. Gaskiya wallahi tallahi ni akan wannan zan iya aikata koma menene, saboda ni wallahi a duniyan Allah babu abin da yake bata min rai kamar a ce ina bin mutum bashi bai biya ni ba bashi wallahi.
Gara kai ba.
Na wunin ku.
Sannun ku. Sannun ku.
Da Allah ka duba. Dan Allah dan Annabi ka duba. Wannan yarinyan fa 'yar gidan Malam Badamasi ce. Saboda Allah da Annabi bai kamata a ce yarinyar nan an mata aure ba. Ka duba da girman yarinyar nan, sai a ɗaura mata talla daga safe har dare ba za ta dawo Kuma wallahi wallahi sai na faɗa, wallahi sai na faɗa.
Kwano.
Ka bar ni kawai dan mama. Wai ba za ta dawo gida ba sai da daddare, kuma wallahi a yawon tallan nan ba abin da suke aikatawa banda ka.
Kwano.
Karuwanci ba? Ka ƙara samun da Jalmuzu. Sai yau Allah ya sa ni su kunni. Da ka yarinya ta fita neman abin da za mu ci, sai ya zama abin aibatawa? To wallahi ta Allah ba taka ba, Jalmuzu. Shi yasa kake da sunan wanda suka bijirewa Annabi Muhammadu. Yawa ta Allah ba taka ba. Na gode yadda wacce take yawon karuwanci saboda ta je neman abinci ko? To alhamdulillah ni ya ta ba ta ɗauko min cikin shege ba. Jalmuzu. A ji tsoron Allah.
Ina Malam Badamasi? Wallahi.
Kaga baka da wani abin da za ka Yau.
Malam. Kuma la'asar ta yi.
Ai ka je irin ku ne Allah zai karɓa addu'ar ku. Eh? Irin ku ne Allah zai karɓa addu'ar ku. Yanzu kunya dai Jalmuzu. Ka sa abu na ya kauce ne kawo ta kankanwa.